Madrasatul Ashabul Kahfi Islamiyya, muna karatu haikan ta ɓangaren Arabiya.
Tabbas, makarantar Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta sauke nauyin da ta ɗauka makanta wajen koyawa ɗalibanta ilimin addinin Musulunci wadda zai amfani su duniya da lahira, domin su bauta wa Allah suna cikin sani ba tare da duhun jahilci ba. Maganar makarantar Ashabul Kahfi Islamiyya kenan ake yi. Ohoho! A Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa muna da jajirtattun malamai wadda suka tsaya tsayin daka domin bawa ɗalibansu ilimi mai inganci, musamman fannin addinin Musulunci. Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa kenan. Wato a Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa muna koyar da darussa kamar haka. Na farko, muna koyar da karatun Alkur'ani mai girma ƙarƙashin faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Warattilil Qur'ana tartila." Sannan kuma muna koyar da ɓangaren hadis, kama daga Arba'una Hadis, Majama'ul Bahraini da dai sauransu. Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa, sai kun zo tukuna za ku gani. Muna da ɓangaren fiƙihu. Sannan kuma muna koyar da huruf ta yadda yara za su iya yin karatun Alƙur'ani da kansu. Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa ba ta tsaya iya nan ba, muna koyar da sira. A Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa muna da tsarin gudanarwar koyarwa ne na ɓangaren tafi zalla, wato yara za su iya, wato ɗalibai za su zo su ne daga ƙarfe 7 na safe, sannan a tashe su ƙarfe 5 na yamma a ranar Asabar da kuma Ladi, sannan kuma sai ranar Litinin da kuma Laraba, wadda a nan kuma za su zo su ne daga ƙarfe 2 na rana, sannan kuma a tashe su ƙarfe 5 na yamma. A ranar Alhamis kuma mukan karantar da sira da kuma nasiha. Makarantar Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa tana nan a cikin garin Gamawa, a makarantar Government Day Junior Secondary School Gamawa, wacce take da mazauni a gabar da tiki na masayar shanu da ke cikin garin Gamawa. Za ku iya samun damar shigar da yaranku makarantar Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa ne kawai ta hanyar zuwa da yaran fuska da fuska, ko kuma a kirayi lambobin wayar shugaban makaranta kamar haka: 070 35 14 74 75, ko kuma 090 10 17 70 68.
Madrasatul Ashabul Kahfi Islamiyya, muna karatu haikan ta ɓangaren Arabiya.
Madrasatul Ashabul Kahfi Islamiyya, muna karatu haikan ta ɓangaren Arabiya.
Yawo. Ciwon so ke mini yawo.
Kyan tafiya in an yi a dawo. Ciwon so ke mini yawo. Idan da raina sai na dawo. Maganin kwanci zana kawo. Kyan tafiya. Kyan tafiya. Kyan tafiya.
Am Tukur.
Na'am yaya.
Dan sauri ɗauko mana ruwa man da Allah. Wannan nawa. Allah ka raba talaka da wahala. Sauri sauri. Kira da wuri. Dan kai idan ana shiga ruwa ba ka san dawowa da wuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya? To, subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baiwar Allah. Baiwar Allah. Tukur. Kaga. Ga can su Buba da Allah maza maza. Su taho da amalanke mu kai ta gida yanzu. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To. Baiwar Allah. Sauri sauri sauri.
Yaya?
Ladiyo.
Kai ko yaya, a ina ka samo wannan mata? Kuma 'yar wata gari ce?
To ina zan sani? Ni da ƙaninki muka tsince shi a jeji ta yi shame-shame a kwance.
To. To yanzu kuma yaya, ya za a yi?
Yanzu dai haka zan fita ne. Zan je in sanar da mai gari abin da yake faruwa. Ki kuma ɗan dinga leƙa ta lokaci-lokaci.
Ok, to.
Yawwa, a dinga leƙa ta fa.
Ba damuwa.
Ban taɓa ga inda aka ɗinke guna dai a banan nan buhu 100 ba sai gonar Malam Lado.
Buhu 100?
100 kyankyan har da tumbi ya ɗinke na guna. Kaga zai yi noman, ya yi noman rani, yanzu haka gashi yana na damuna, ga kuma yanzu haka ga wani arzikin kuma duk Allah ya ƙara yauƙaƙa mana a cikin karkarar nan tamu. Kaga in za ka yi noman rani, ka ɗan yi shinkafanka, ka zo ka yi da damuna ma ka shuka gero, dawa, maiwa da sauransu da ɗan wake, ka zo ka yanzu kuma ka yi guna. Ai dole kaga ba za a samu talauci, ba zai yawaita ba. Talauci ba zai abu nan a ƙasa ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai gari na kusa da Allah shi taimake ka.
Audu, Audu. Audu mutanen kirki.
Jinkiri mutanen fada.
Gaishe Audu, ka sha hanya.
Jinkiri mutanen fada.
Yayi. Yawwa.
Malam Audu, lafiya ko na ganka? Dan kai ba sai ganin ka lafiya kalau.
Ranka shi daɗe, lafiya ba lafiya ba. Wani al'amari ne ya zo. Baƙo.
To Malam Audu.
Shi ne na ga ya kamata a ce na zo na sanar da kai. Ni da ƙanina Tukur muna cikin aiki. Na aika shi ya ɗebo mana ruwa. Kwatsam sai ya ga wata baiwar Allah a kwance a gindin bishiya.
Inna lillahi. Mutum a yanzu?
Mutum. Tirya tirya mu da su Malam Buba muka yi ƙoƙarin kai ta gida. Yanzu haka tana gidan, ranka shi daɗe.
To.
Shi ne in zo in sanar da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam Audu, amma ka bani mamaki. Ka kuma burge ni sosai. Ka yi ƙoƙari. Allah ya saka maka da alheri.
Amin, ranka shi daɗe.
Allah ya saka maka da alheri. Allah ya saka maka da alheri. Yanzu ya ake ciki?
Yanzu haka tana can a gida tare da Ladiyo.
To.
Yanzu kuma me ya kamata a yi?
Yanzu abin da ya kamata za a yi shine ka ci gaba da ajiye ta a gurin naku.
Na'am.
Ci gaba da mata magani, duk wani abin da ya faru ya biyo baya sai ka zo ka sanar da ni.
To insha Allah.
Insha Allah ba abin da zai Amin.
Allah taimake ka. Allah ƙara yawan Allah ƙara lafiya.
Amin Malam Audu. Amin summa amin Malam Audu. Madalla Malam Audu.
Ina Malam Audu?
Ka fahimci maganar mai gari?
A ƙara.
Yana yawwa, maganar da mai gari yake nufi.
Na'am.
A je a ci gaba da kula da majinyaciya.
Na'am.
A riƙa mata 'yan magunguna.
Na'am.
Duk halin da majinyaciya take ciki, maza ka garzayo ka sanar da mai gari.
Insha Allah.
Yawwa, shine abin da mai gari yake nufi.
Allah ƙara lafiya.
Yawwa, amin summa amin. Yayi. Amin summa.
Ni zan koma.
Madalla.
Allah ya rufa asiri.
Madalla.
Allah ƙara lafiya.
Madalla. Allah ya kiyaye. Allah kuma ya bata lafiya.
Amin, amin.
Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
An ranka ya daɗe, shi yasa wallahi ilimi babban jigon rayuwa ne. Yanzu kaga gashi dai yana da dai shekarun nasa ba na kirki ba, amma kaga albarkacin ilimin, kaga albarkacin ilimin har yayi hankali ya ɗauki mutum sukutum ya kai gidansa ya ajiye a gun iyalinsa suke jinyarta. Ai ba ƙaramin aikin ilimi ba ne. Shi yasa har kullum kake faɗa mana mu riƙa sa yaranmu makarantar nan boko da muhammadiyya su dinga yi, amma iyayen yara sai su ga kaman an takura musu, ranka ya daɗe.
A I O U E.
A I O U E.
A I O.
A I O U E.
Ba bi bo bu be.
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 Cha ci cho chu che.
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 Yawwa, wa zai karanta mana? Yawwa. Karanta mu ji.
A I O U E.
Yawwa, to tafa masa. Yawwa, to tafa masa. Sai wa zai ƙara? Yawwa, ƙara mu ji.
A I O.
Shi ma ku tafa masa.
Yaya! Yaya! Ta farfado!
Alhamdulillah, alhamdulillah, ta farfado. Alhamdulillah, ta farfado.
Ta farfado.
Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Sannu. Kwantar da, inna lillahi wa inna.
Malam Audu.
Allah taimake ka.
Mun kace ta farka amma ta koma.
Ta farka amma kuma ta sake komawa.
Ta sake komawa.
Kwarai kuwa.
To yanzu Malam Audu, ya za a yi?
Malam Audu, ai kayi daidai da ka zo ka faɗa wa mai gari, sakamakon irin wannan kaga yanzu sai a duba kuma menene mafita, ranka ya daɗe. A ga ya za a yi.
Wani al'amari da ya fito sabo. Zan sanar da mai gari.
Eh, wannan daidai ne kuma kayi aikin hankali. Kayi aikin hankali. Yawwa, to yanzu ranka ya daɗe. Yanzu me kake ganin za a yi yanzu akan yarinyar nan?
Yanzu me ya kamata, Malam Audu, kake ganin?
Yawwa, to ranka shi daɗe, abin da ya kamata a yi guda ɗaya ne. Domin wannan al'amari, lokacin da muna karatu a birni, na ga wani bawan Allah irin haka ta faru da shi. Idan an batta a cikin wannan halin, zai iya taɓa kwakwalwarta gaskiya.
Kuma kayi magana ne.
Yawwa, akwai wani abokin yanzu ya zama likita. Inda dama da yiwuwar sai na kira shi sai ya zo ya ganta domin a san wane mataki ya kamata a ɗauka domin yanayin halin da take ciki. Insha Allah.
Daidai, Malam Audu, yanzu.
Kayi daidai, Malam.
Abin da za a yi, Malam Audu.
Na'am.
Lalle lalle ka samu kawo wannan abokin naka likita.
Insha Allah.
Duk abin da ya dace na magani a yi mata.
Insha Allah.
Mu kuma duk wani ɗawainiya na kuɗi da wasu abubuwa da ya kamata a yi da ake wa likitoci na birni, ko menene za mu yi shi.
Insha Allah.
Yawwa, ko menene za mu yi shi.
Allah ƙara lafiya.
Amin summa amin.
Insha Allah a yau likita zai zo shi.
To Ubangiji Allah ya kawo shi. Ka dai fahimci bayanin mai gari.
Jinkiri na fahimta.
Yawwa, Malam Audu. Duk magana ta kuɗi da masaukin likita da abin da zai ci da ɗan abin da za a yi ɗawainiya na ita wannan baiwar Allah, du mai gari ya ɗauki.
Na'am. Na'am. A yau insha Allah dakta zai zo.
To Allah Ubangiji ya kawo likita lafiya.
Amin, amin.
Ubangiji Allah kawo shi lafiya, ita kuma Allah ya bata lafiya.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye. A gaida gida.
Amin.
Allah kuma ya bata lafiya.
Amin, amin.
Allah ya bata lafiya.
Madrasatul Ashabul Kahfi Islamiyya, muna karatu haikan ta ɓangaren Arabiya.
Tabbas, makarantar Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta sauke nauyin da ta ɗauka ma kanta wajen koyawa ɗalibanta ilimin addinin Musulunci wadda zai amfane su duniya da lahira, domin su bauta wa Allah suna cikin sani ba tare da duhun jahilci ba. Maganar makarantar Ashabul Kahfi Islamiyya kenan ake yi. Ohoho.
A Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa muna da jajirtattun malamai wadda suka tsaya tsayin daka domin bawa ɗalibansu ilimi mai inganci, musamman fannin addinin Musulunci. Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa kenan. Wato a Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa muna koyar da darussa kamar haka. Na farko, muna koyar da karatun Alkur'ani mai girma ƙarƙashin faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Warattilil Qur'ana tartila." Sannan kuma muna koyar da ɓangaren hadis, kama daga Arba'una Hadis, Majama'ul Bahraini da dai sauransu. Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa, sai kun zo tukuna za ku gani. Muna da ɓangaren fiƙihu. Sannan kuma muna koyar da huruf ta yadda yara za su iya yin karatun Alƙur'ani da kansu. Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa ba ta tsaya iya nan ba, muna koyar da sira. A Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa muna da tsarin gudanarwar koyarwa ne na ɓangaren tafi zalla, wato yara za su iya, wato ɗalibai za su zo su ne daga ƙarfe 7 na safe, sannan a tashe su ƙarfe 5 na yamma a ranar Asabar da kuma Ladi, sannan kuma sai ranar Litinin da kuma Laraba, wadda a nan kuma za su zo su ne daga ƙarfe 2 na rana, sannan kuma a tashe su ƙarfe 5 na yamma. A ranar Alhamis kuma mukan karantar da sira da kuma nasiha. Makarantar Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa tana nan a cikin garin Gamawa, a makarantar Government Day Junior Secondary School Gamawa, wacce take da mazauni a gabar da tike na masayar shanu da ke cikin garin Gamawa. Za ku iya samun damar shigar da yaranku makarantar Ashabul Kahfi Islamiyya Gamawa ne kawai ta hanyar zuwa da yaran fuska da fuska, ko kuma a kirayi lambobin wayar shugaban makaranta kamar haka: 070 35 14 74 75, ko kuma 090 10 17 70 68.
Madrasatul Ashabul Kahfi Islamiyya, muna karatu haikan ta ɓangaren Arabiya.